Ababe guda biyu na sallar Idi da kuma zakatul fitr, akwai buƙatar mu ƙara tunatar da kawunanmu muhimmanci da kuma falala da daraja ta kingin waɗannan kwanaki da nan rage, balle dai darere guda uku, daren 27, ko in ci darere guda biyu, daren 27 da daren 29. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi karantarwa wadda ta kai matuƙa domin nuna mana darajar waɗannan kwanuka guda 10, hususan darairai na wannan wata mai albarka mai alfarma. Balle ma in ka samu malaman da sun ka hidimta ma tattara hadisan shi, kuma hususan waɗanda suka mai da hankali wurin tattaro hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka shahi karantar da ibada, misali kamar Sunan Abi Dawud. Cikin littafin hadisi zaka cimma Sunan Abi Dawud yana cikin littafin hadisi waɗanda suka tattara cikakken bayanin matsaloli na ibada wadda Allah ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ya karantar da wannan al'umma. Ta Imamu Abu Dawud da ya zo wurin kitabu sau, sai ya fara da wannan matsala ta ƙiyamun layl har zuwa wurin ɗauko matsalat, wato ma'ana Lailatul Qadri. Shin a wane dare ne daga cikin darere ake samun Lailatul Qadri? Ya kawo ruwayoyin hadisi wayanda sahabbai, Allah shi ƙara musu yadda, suka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kawo athar masu tarin yawa tun daga manyan-manyan sahabban manzon Allah, Allah shi ƙara yadda da su, da waɗanda suke bima manyan ga daraja game da bayyana daren Lailatul Qadari. Tari daga cikin su su ce shi daren Lailatul Qadari ana samu ne cikin kwanukan shekara gaba ɗaya, ma'ana babu wani dare ko wani wata ayyananne da za a cewa cikin shi ne kawai za a same shi. Umar ɗan Khattabi na da wannan fatawat. Wasu sai su ce a'a, shi da Ramadana gaba ɗayan darere ne, to ana iya cin karo da Lailatul Qadari a ciki. Suka ce in ka dibi itikafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ya fara itikafi ne na 10 na farko, da baya zo yana haɗawa har da 10 na biyu, sai da ƙarshe ne ya juya yana itikafi na 10 na ƙarshe. Suka ce wannan babban alama ce wadda ka nuna Lailatul Qadari ana iya samu ne a kowane dare daga cikin darere na Ramadan. Amma magana mafi kyau, mafi ƙarhin isnadi a wurin malaman hadisi shine hadisan da an ka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wayanda Annabi yake nuna Lailatul Qadr ana samun shi a 10 na ƙarshe. Wasu ruwayoyin suna ma nuna a 7 na ƙarshe.
A bakwai na ƙarshe. Har malamai suka lura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisan shi yana nuna muhimmancin biɗan Lailatul Qadri a daren 21 ko daren 23 ko wannan dare wanda ya wuce, wanda wannan daren da muke ciki yake bi mashi, daren 25. Ruwayi mafi yawa, mafi kyawun isnadi kuma, su ne waɗanda suka zo game da bayanin wato daren gobe Attanin. Domin yanzu wannan daren dare ne na Lahadi. Ƙa'idar Musulunci dare ka fara zakkuwa kamin yini. Da haka shi wannan daren na Lahadi ne, kuma al'adar mu ta Hausa ta tabbatar da haka. Da yinin Juma'a Alhamis zai ƙare, rana ta faɗi, a wurin Bahaushe daren mene? Daren Juma'a. Sai ka ji mai bara yana cewa bani albarkar daren Juma'a. Ko? To daren Attanin, daren 27. Wannan dare akwai dalilai masu ƙarfi waɗanda manzon Allah ke nuna an yi zaton Lailatul Qadr a cikin shi. Shi na sa da yawa za ka isku al'ummar musulmi mun jawo abubuwa muna tasawa waɗanda ba su da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko daga karantawar shari'a Musulunci gaba ɗaya. Wani ya ce ba zai yi umra ba sai daren 27. In ba don Saudiya na ruhe hilin jirgi ba, la'alla tun daren abin nan 24 zuwa da 5, wani ya ga dama ya ce sai yinin 26 ya ƙare sannan zai shiga Makka, ya je ya umra, ai tahajjudi da shi. Wannan gaskiya ba sunna ba ne, cewa baka umra dole sai daren 27. Ko ka ce a'a, baka ƙiyamul laili sai daren 27. Ba sunna Annabi ba ce. Sunna Annabi za a yi ta ƙiyamul laili tsawon dareren shekara. In Ramadani ya kama sai ka ƙara take tutur. In ma ka ga dama ka ce birki ya kace. Akwai matsala in birki ya kace. Ka dai iya ƙoƙarinka wurin yawaita ibada da addu'o'i. La'alla daren 21 ɗin ne, daren 23 ɗin ne, daren 25 ne, 27 ne, 29 ne, wanda da yawa muna da ganganci ko muna sakaci game da 29. Washe garin da za a cewa jajibiri, daren da za a hitowa kamin a waye gari na jajibiri, ai shine daren 29 ko? Da yawa al'ummar musulmi sai ga muna wargi game da daren. Bayan kuma Annabi ya ce yana daga ciki. Wannan Allah ya ɓoye ma manzon Allah ranar ko daren Lailatul Qadari don gayya bayyana shi ga al'umma ta yi a samu su alan kusa. Shi komai bai yi na ibada sai daren yayi. To saboda Allah yana son mu da ƙoƙari da zabura mu yi abin da zai amfani mu rayuwar mu ta duniya da lahira, sai Allah ya ɓoye wa manzon Allah daren. Da haka yana da kyau wa'annan dareren wa'annan na rage na Ramadan, ya ku ƴan uwa, kamar yadda mun ka taso farkon dareren 10 ɗin na ƙarshe, za ka ga ana ribibin zuwa tahajjud, wanda yana da uzurin zuwa sai ga yana da shauƙi na ya tashi shi ma ya iya abin da Allah ya hore mai. To gaskiya waɗannan kwanakin na ƙarshe suna da buƙatar mu lillinka. Da fata Allah ya taimake mu kuma Allah ya karɓa mana. Falala ta yin ibada a daren Lailatul Qadari mun sha ji kuma ana nan ana ta faɗa mana. Wani abu da ya kamata ƴan uwa mu lura da shi, shi daren Lailatul Qadar yana kamawa daga faɗuwar rana, daga lokacin da aka kira sallar buɗe baki. To daga lokacin daren Lailatul Qadar ka farawa.
Shi na sa da Allah ya taimake ka kai abin da ya dace daga wannan lokacin, ka samu sallar magariba ka cikin jam'i, ka yi abin da ya dace na addu'o'i, ka yi isha'i, ƙarewa ƙaro, ka yi tarawihi ko ka yi tahajjud, alhamdulillah, har zuwa lokacin da alfijir ya keto. To kai fa ana kyautata ma zato na samun kanka cikin Lailatul Qadar da kuma yin ibadodi wayanda in Allah ya karɓa za a baka lada hiye da wanda ya shekara 80 da yan kai yana tabzab ga Ramadana da ibadodi, kuma ma karɓaɓɓu a wurin Allah Maɗaukaki. Da haka bari cewa a'a, wai kai ba za ka yi ƙoƙari ba sai an tashi tahajjud. La, da faɗuwar rana nan an ka kira sallah, ka gane daga nan Lailatul Qadar ya shiga. To Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu kiyaye bayanan da muka yi ta jin ana ta yi mana. Abu na biyu da ya kamata ya biyo mu wannan bayani shine zakatul fitr, dan ita ake fitarwa kamin zuwa sallar Idi. Zakatul fitr wata sunna ce mai ƙarhi wadda Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi ya sunnanta mu wannan al'umma tashi. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hidda zakatul fitri don a bayar da ita ga masakin. Wato ita zakatul fitr ta miskinai ce, mabukata. Wani abu da ya kamata mu gane, akwai bambanci tsakanin fakiri da miskini. Wa bambanta su shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce laysal miskin, ba shine mabukaci ba wanda in ya zo yana bara wurin ku ka ɗauki naira 100 ko 200 ya wuce ya gaba wurin wasu. Sai Annabi ya ce ba shine miskini ba. Walakinnal miskin, wanda an miskini mabukaci shine wanda bai da siffar da zaka gane yana da buƙata, amma nagartaccen mabukaci ne shi ku. Bai walakantar da kai ne ta wajen tuhahi ne, duk ɗan abin da Allah ya hore mai tsatsatsau za ka gani ne. Bai walakantar da kai ne ta hanyar ƙin gyara jikin shi, bai walakantar da kanshi ta yawan roƙo, bai walakantar da kanshi ta shiga cikin wani yanayi wanda da an gani an ga kaskantacce walakantacce wanda a cikin halin kakane kai. Shi ɗabi'a miskini kenan. Amma matsayinka na makwabci ne ko ɗan uwan shi ko wani wanda ya san shi, kai ka san yana da buƙata, ba dai wata harka gare shi ba, ga iyali, balle kuma ga wannan yanayi na farin ciki da annashuwa ya zo, ko babu abin da za a yi don iyali su ji daɗi su more, tun da dama manzon Allah ya ce ana son shi idi, wato magidanta su ji yadda iyalinsu daɗi. To shi bai da sani bai ce to wannan shi an miskini, ba ya zo ya yi bara ba, da ka ba shi naira 100 ya wuce, ko 200 ko 500 ya wuce. La, wannan ba a kira ne miskini. Mun haɗa haka ɗaya daga cikin tafsiranmu. Masu irin wannan sai ka isko wasu sun aje maƙudan kuɗi da kadarori ta wannan hanyar. To shi ko miskini ba haka ne yake ba, ga yanan cikin ku. Sai Annabi ya ce to agnuhum ani tawafi fi hadha al-yawmi, su miskinan ku wadatar da su da abin da za su ci su more, su ma su yi wata-wata a sahiyar sallah, kamar yadda kuma wadata kuke yi ko da iyalanku. Ta ƙarƙashin wannan jumlat sai malaman fiqh suka samu shiga cewa to kine an ce a wadatar da su daga zuwa gidaddajin mutane a ranar sallah, kinan ka iya ba su zakatul fitr ɗinka kwana biyu kamin yawmul eid. Domin da yawa abin da za a ɗauka a ba mabukata da sunan kono sai an sarrafa shi.
Balle mu ma daina da mafi yawancinmu ba mu da wani abu wanda a mafi girman daraja da muke ɗauka muna ba miskinai matsayin zakatul fitr. Ma'ana yana nufin ba mu da hali aksarinmu, don da sun samu ne, shinkafa an daidai ka hitat in kana da hali. Nan za ka ga ita ce mafi yawan abin da muka ci, ko ba ita haka noma ba. Amma da in ka dibi yanayinmu a cikin garuruwanmu da gidaddajinmu, ita ce mafi yawancin abincinmu. To amma da yawan mu babu halin ka auno tiya 25, saboda duk wanda hiddan mai da zakka kunu ya kama sun kai 25 gare ka, la'alla wani 40, kana isko wani babban giwa ya kai wajen 60, duk sai ya hitar masu. To wani ga iyalin amma bai da halin da zai hitar da wannan, sai ka isko muna aje kayan mu wurin haci ko wurin dawa. Wanda gaskiyar magana ya kamata mu kula da ita ibada. Duk in an nuna ana son abu mai kima, to bari yadda kana gwasalar da kanka. Shi na sa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta, yake cewa duk mutumin da kaga yana baya baya ga harkar addini, to kaddara Allah ya karɓi ne mai imani dan aljanna, to shiga ta aljanna za ta zamo baya baya shi ma, ma'ana zai shiga aljanna. Amma irin waɗanda za a tura tun da harko harko, sai ya yi jira ai ya gaji, watakila har kyalla ta fara hito mai tunanin anya tun ba hankali ba, kayi baya baya lokacin gabatar da ibada a rayuwarka ta duniya. Da haka bari yadda kana ja da baya baya ga harkar addini. Da an taho in akwai yadda za a yi kazan cikin sahun na farko. Don haka mu mabbai da kanmu baya. To ai ni jan jara zan hitarwa, wanda da za a ce kana da hali ko kai ana wato jan jari tsakaninka da Allah, samu abin da adda ya kima ka hitat, don ibada ce za ka wa Allah, kuma fatakka Allah shi ansa. Don haka in an ka hiddar da ita kwana 2 kamin idi, yanzu ka ga mutumin da an ka ba haci ko an ka ba masara kwana 2, zai iya sarrafa ta yi abin da ya ga ya dace da shi na ciyar da iyali ne. Watakila shi duk irin tsarin gada aka yi na tantan, saboda babu hali, duk bai cikin ma sha'anin na tantan. Shi karan kan shi abincin na sallah tunanin shi kai to ya za a yi. Amma yanzu ya samu wani ya kawo mai rabin buhu, wani ya koma turo mai tiya 10. Kaga yanzu sai dai in ya ƙin abincin sallah mai kyau, sai ya ɗibi wani yanki ya sayar a yi wannan da ya dace, sannan kuma ya dibi abin da a haƙƙi na janibin iyali ne da shi, kuma sai ya hiddar da zakatul fitr ɗin. Yana daga cikin hikimar ɗebe ta kwana 2 kamin sallah ko kwana 1 kamin sallah. La'alla an bashi ɗanyi sai ya sarrafa yadda zai jiyar da iyali ne daɗi. A lokacin da ta yi zama wajibi don ka hidda ita kwana 2 ko kwana guda kamin sallah, alastihbab ne wannan. Amma lokacin da take dolan dole ka hita matuƙa kana da hali, shine daga hituwa alfijir zuwa hitakka zuwa sallar idi. Na in kana da ita dole ne sai ka yadda ita dole. Allahumma illa wani uzuri daga cikin uzurra na gitta ba a samu ba, la'alla wannan uzurin da za a kudurta cikin zuciyarka Allah shi ma afuwa, ka hita bayan an ƙara sallah. Amma kana da ita baka hita ba har an ka dawo sallar idi ba tare da wani uzuri ba, annabi ya riga ya ƙara magana, fa innaha sadaqatun min as-sadaqat. In ka hidda ita bayan an taso sallar idi, sadaka ce daga cikin sadakoki. In Allah ya ga dama ya ansa, in Allah ya ga dama ya bakka da abuka. Kaga shi in akwai tunani ga mutum ba zai yadda da wannan ba gaskiya.
Sai ka yi ƙoƙari ka yi dubarbarin da ya kamata ka yi, ka hidda ita kwana 2 kamin sallah ko kwana 1 kamin sallah, ko sahiyar sallar, sai ka tabbatar da ka hidda ita kamin ka ta idi. Sannan yi ƙoƙari ka ba da ita kamar yadda aka ce ga mabukata. Domin in ka dibi mabukata a cikin al'umma sun yi yawa, sun yi yawa akan talaka. Su mabukata waɗanda suke cancanta a ɗauka a basu, to su ne an mafi buƙata cikin al'umma fiye da talaka. Domin kace mafi yawancin duk al'umma mu talakawa muke, ba kai ƙarya ba. In an ka dibi fassarar malamai ko aka dibi wannan hadisin da manzon Allah yake cewa a wadatar da mabukata daga yawo gidaddajin mutane, su malamai suke cewa shi talaka ya mallaki abin da an nisabi, amma inda matsala take, da za a ce ya ɗauki abin nan da an nisabi, lalurar da ta shafai ko ta shahi iyalin shi, a ce ya ɗauki dukiyar nan shi yi ta, yani shi yi wannan buƙatocin nashi da ita, to dukiyar za ta tahiyarta. Ta yin kaddibi da yawa daga cikin waɗanda addama 'yan abubuwan da suke kai komo, duk wanda an ka ce matsaloli ne da gaba gare na dole, ɗan jarin da gare shi ya ɗauke ya su, gobe kana isko shi bakin shago, za ka isko ya kula abu. To mabukata aka ba, kuma in za a ba su, a ba su da kabri yadda za su ɗebe zakakkonin kuma su yi kansu hidima. Haƙƙinsu ne Allah ya ce a ba su. In limamin ku wanda yake muku tarawihi ya cancanta, ku ji tsoron Allah, ku da ka hamsu salawati bayanai jiddadun ya kira wala na kuna kira amin, ku yi buhuhuwa ku jingine mashi. Duk da bai kamata ku bar limamin ku da zakka ba, liman ya yi ƙarhin zakka. Inda muna da kyakkyawan tunani game da limamanmu ko game da addininmu. Tun da ka tashi limamin ku anna yana ta kiran wala bali na shekku, ana ta cewa amin. In an kira sallah shi aka jiran ya hito, amma ka ka tsura ido ka bari ka gani sallah ta kama. Wani limamin rigar da ka san yayi sallah ta waccan bariyar ita zai azuwa, amma ga manyan-manyan mamu in ya saka wagga an ka ta da an ka dawo da ayi la'asar canzawa za shi wani sabon ɗinkin kuma. Da Allah muna da matsala game da fahimtar matsayin shugabanninmu na addini ko muna da rauni? Muna da rauni. Ya zai yadda zan damu da ɗinkin ɗiyana da matana da ni karan kaina, zan damu da ɗinkin limamin shiyan mu haka nan. Gaskiya limaman ba samu wannan darajar ba. Allah ka shiryar da mu ka ba mu ikon gyarawa. Saboda rashin fahimtar mu ga addini da kuma wata rashin lahiya da Allah ya jarabi mu da ita ga zuciya. Yanzu dibo da daidai da wannan zakatul fitr din, ai da yawan limaman mu sun cancanci ta, da yawa daga cikin limaman mu. Amma wani ya ga dama ya ɗebe tashi, sai an yi tahiyar kilomita da wajen rabi a kai mu wani, wanda ga ƙa'ida mutumin suna ne in san samu ne in ya da ita mabukatan suna ne aka son shi ba, mabukaci na suna ne aka son shi. Kamar da ce ta dukiya da ta fitar, ga ƙa'ida nan garin da ka samu dukiyar tuna aka son in ka hidda zakka wa'annan mabukata aka son ka ba. Amma da yawa haka na muke, ka iskowa ne da wajen iyali wajen mutum 40 da wani abu, kuma da shinkawa shi ka yi tauba ya aje buhun ɗangwata uku, sai dai ka ji a ɗauka ka kai ma akara makan lahuwa ne na ina na gari kaza ko na shiya kaza, ga zakka kono nan. To Allah akwai gyara akara makalla. Mu ji tsoron Allah, mu girmama malamanmu. In ba mu iya ɗaukar dukiyarmu wagga wadda ba zakka ba mu yi ma malamanmu hidima, to ko zakatul fitr din mun ka ɗebe, to mu yi masu buhu buhu mu a mu jingine. Allah ya gane da mu ya ba mu ikon yi. Sannan zakatul fitr ana yin ta ga maza da mata, ƙanana da manya.
Ƙanana da manya, hatta bayi in kana da su za ka hita masu da zakatul fitr. Bayi, balle yara wayan ga waɗanda ka ɗauko ka ce cin su da shan su da makarantarsu da komi nasu yana ga hannunka. Yanzu abin da haka ne ka ɗauke mu uwayensu komi, to su ma za ka hita musu da zakakku. Kuma wannan sananne ne na abin da aka hitarwa tun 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 ana ta bayani. Mudun nabi huɗu ga kowane mutum, sa'i guda. Ana iya tara na mutum bila adadin a ba mabukaci guda, kamar yadda mun ka ce a tara ma liman buhuhuwa a aje mai. Mu da ashiyar ka kana jagorantar musalla tsawon shekara, to ga wanga ka aji ka ci gaba da ɗan raka haka min ka tamni. Zakatul fitr, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa tana zama sanadin wanki, wato ma'ana abin nan maganganu wa'annan wa'anda kaka yi kai mai azumi, wa'anda yin su barin su ya yin su Allahu maganganu kamar azanna ai taba'a ana azumi, to duk suna karkara wannan. Ko wani shan kuri ka yi wata alfasha ta magana, duk tana yin deleting ɗin shi. Babban dai manufa taimaka ma mabukata. Don haka mai ya abin da in mun ba mabukata shi za mu ƙara faranta musu rai fiye da ya zan mun ba su kamar matsayin dole. Allah ya datar da mu ya gwada mana lokacin. Abu na biyu shine sallar idi. Sallar idi, ya ku ƴan uwa, wajibi ce ga duk wani musulmi wanda Allah ya gwada ma ranar. Wajibi ce, sai dai kawai in wani uzuri daga cikin uzura ya gitta wanda zai sa ba za ka samu tahiya ba. To wannan ƙa'ida ta malaman usulu suna cewa ad-darura tuqaddaru bi qadariha. Amma in kana lahiya lau babu uzuri, to wajibi ne ka tai sallar idi. Wannan dole ne matasan mu ku gane haka, domin mafi yawanci da za ka ga waɗanda ke rasa sallar idi, in ka kasa 10 za ka isko matasan mu suna ɗauka kashi 7. Eh? Wani matashi wai bai guga sai lokacin da aka fara zuwa sallar idi, sannan zai biɗo dutsen guga, ya biɗo gawai, sannan sai ya yi guga ya taya yi wanka. Ana ma magana ƙarfe 9, sannan ya zo ya ta yi masallaci. Ko da yaka zuwa ya isko ko dai saura tahiya ko saura raka'a wanda ya sauko, ko ya isko an taso. Kuma saboda rashin sanin addini shi bai damu ba. Wanda sallar idi rabo ce. Tare mutane nawa an kai sallar idi da su bara, amma bana ba za mu yi tare da su ba, suna lissafawa. To kai Allah ya raya ka ya kai ka lokacin, kuma kana ji kana gani ka kwahatar da wannan damar da Allah ya baka. Kaga wannan rashin sanin ciwon kai ne. Ya kamata matasan mu ku gane su wayannan da kuka gani gaba gaba da tawan nan, mallaman ne, sarakuna ne, mawadata ne, da ka yin gaba gaba, duk koyar da ku ne aka yi. Ku iya ku ga yadda suka yi. Ran da babu su dama dai kun iya. To da Allah in kana tsayawa baya, yau za ka koyo su za ka iya. A za a yi abubuwa da yawa waɗanda baka gani ba kuma baka jiya ba. An samu matsala ko ba samu ba? Kaga an samu. Shi na sa za ku ga mafi yawancin karanta wadda aka yi ana yawan ambaton matasa, domin duk wanda adda wayewa da fahimta kyakkyawa ga addinin musulunci ya san duk tahiyar da ba matasa ciki, wannan ƙararrar tahiya ce. Yan ce duk tsohi na dattawa ne a ciki, to wannan tahiya an kusa gamawa da ita. Amma in matasa na tahowa ga cikin tahiya ana yi da su, To alama ce ta wannan tahiyar za ta ci gaba da ɗorewa kuma za ta ci gaba da rayuwa. Shi na sa za ku ji ba lokacin da za a bari ambaton ku. Kuma ambaton da aka yi muku, ana gwada muku abin da ya dace, ana nuna muku wanda bai dace ba, shi ason. Ga ku yadda da duk jagoran da za ku samu tare da ku bai gwada muku abin da ya dace ku yi, kuma bai gwada muku abin da bai dace ba. Ga ku yadda da jagorancin wannan, ba jagora ba ne, zai ci amana ku in ba ku yi hankali ba. Don shi yanzu tunda an ce mai jagora, shi jagora yana da hankalin da mabiyi bai da shi. Duk ko ilimin mai mabiyin, duk tunani ne, saboda jagoranci wani nauyi ne. In Allah ya ba mutum wannan jagorancin, to Allah zai daɗa mashi ilimin da mabiya ne ba su da, kamar yadda labarin kissa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam ta tabbatar. Wa zadahu ilman quwwatan wa ilman ko Allah yana ƙara ma shugaba ilimi da kaihin tunani da basira fiye da kai mabiyi. Shi na sa matsalar da muka samu, wasu daga cikin shugabanni ba su gane nauyin da Allah ya aza musu ba. Sai ka isko shugaba na da tsoro na mabiya, wai don ga in yi kaza a yi min tawaye. Wallahi in dai don Allah za ka yi, Allah bai bari. Ai shi ya jarabe ka da shugabanta su ko, to riƙe ma zuciyarsu zai yi. Kai ta diban shugabannin da an kai, an yi wa'anda sun ka yi mu kaihin hali menene, amma sai ka isko an yi an gama. Saboda shugabanci wani abu ne na Allah, kuma yana ba da shi ga wanda ya ga dama. To in ya ba da shi kuma bai barin ka haka nan sagaga, kamar kanka ga waɗanda kake shugabanta, sai Allah ya taimake ka kuma ya taimake su. Ina kallon wani kilif shekaran jiya na wani tsohon ɗan dambe wanda ake ce ma Aliyu Zuma. Matasa 'yan dambe yanzu ya kira, ya zo don ya musu huɗu ba. Wani zai ce to kuma ya wani 'yan dambe aka koma. A to kai ko mu da adda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Annabi ya ce al-hikmatu dalatul mu'min min haythu wajadaha fa huwa ahqqu biha. Ita hikima ta mai imani ce. Duk inda mai imani ya tsinci hikima tashi ce, ba wurin fasikin musulmi ba ko ga arni kahiri. Musulmi ya ga hikima tashi ce, ɗauko abu ta ya kai. Kun san abin da shi Ali Zuma ɗin ya kai masu wasu ce, sai ya ce ina umurtar ku ku rage shaye-shaye. Inda suke wurin karatun Ƙur'ani ne ko hadisin Annabi? Eh, ba wurin abu ne wanda Allah ma bai so ba. To amma ku ji wasu da ya kai masu, ku rage shaye-shaye. Su suwa matasan wayanda ke tasowa. Sai ya ce kuma ga kai zanna bariki, kai ta samun kuɗi kana ta cin daɗinka, uwayenka na ƙauye ka haita batunsu. Tsakaninku da Allah akwai hikima cikin waɗannan wasu ci ko babu? To haka nan duk wanda an ka ce ma shugabanka ne, kaga bai ƙoƙarin gwada ma abin da zai zama maka alkhairi ƙarshen ka, wallahi ga ka yadda da shugabanci ne, macuci ne. Shugaba shine wanda zai gwada ma daidai kuma shi gwada maka ba daidai ba. Alama kenan ya ɗauki halin shugabanci ne. Don haka matasan ku dinga sakko masallacin Juma'a, ka te kai ta karatun Alƙur'ani ko kai ta nafila ko kai ta salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da liman ya zo kowa ya rufe Ƙur'ani, kowa ya bar salati, kowa ya bar abin nan. Yanzu liman aka son ka saurara. Annabi ya ce masu zuwa Juma'a mutum uku ne, ita Juma'a da ka gani. Amma sai ya ce mutum guda adda Juma'a cikinsu. Hadisin na nan cikin Sunan Abi Dawud. Mutum nawa ka zuwa sallar Juma'a? Mutum uku, amma guda ɗaya adda Juma'a. Akwai wanda zuwa Juma'a zai yi don ɗaya cutar da mutane ran Juma'a. Shi ne wa kai ka makaro, amma ka ce dole sai ka kai sahun farko, ko da yardan mutane ko babu yardar su.
To wannan cutar da mutane kawai ya kawo shi. Na haka mu yi kanmu. Akwai wanda za a ga in ya zo masallaci, kamin liman ya zo da liman ya zo, shi dai addu'a annan addu'a kamar shi kwato. Kai musulunci tsari gare ka zo kai ta abin da za ka yi, da liman ya zo to sai ka yi shiru. Yanzu me za a yi? Ka saurari liman abin da zai karantar da kai. To addu'a fa, addu'a tana da muhalli. Da ka shigo kana na filfilinka, ka kai ƙarshe sai ka zanna ka yi addu'a ka. Ko da ka shigo addu'a za ka yi ta yi har liman ya zo, ka yi ta yi, ba ka da matsala. Amma da liman ya zo ka dakata addu'a, ka saurari liman, ka saurari liman. Na uku shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi ya te juma'a, shine wanda zai zo masallaci ya samu wuri ya yi nafila ta ya zama ne ya ta askaru ɗin shi ko ya ta karatu ne na alkur'ani. In liman ya zo ya aje komi ya saurari liman, liman ya gama a yi iƙama ya bi liman a yi sallah, a gama ya zanna ya askaru ɗi ne na dubar sala. In son samu ne ya ƙare ya juya wani ɓangare nan cikin masallacin juma'a ya yi raka'a ta biyu, wagga wanda da yawa daga cikin mu yi waci da ita ba'dal juma'a. Ce ya ku matasan mu, ku riƙe wannan juma'a, ku yi sakko idi, ku yi sakko. Kuma in kun yi sakko irin juma'a ko ku idi, ku gane ko ɗaka da gabas. Akwai wurin da ya kamata in an tahi abin manyan malamai da manya-manya na al'umma wayanda suke cikinku, hususan nan bayan liman. Hadisin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake cewa ulin nuha wal hilmi, masu cikakken natsuwa, masu lura, malamai da dattawan al'umma su kasance bayan liman. Ba ya alarama nake ba ko ni ma yana cikin ustazan, a akwai mallaminka, kuma ko zaman ka ustazu akwai wanda a gaba gare ka. Ba rayuwar addini ba ko rayuwar duniya, akwai na gaba ga mutum ko babu? Duran da ka ce a duk ɗaya ne, ƙarya ka kai. Da wani bi ka san mun yi katsalandan wurin harkar addini, mutum takwali bai san komi na addini ba, tunda kawai Allah ya bashi faɗa a ji, shi yanzu ya samu fage ƙyale, ana ƙyale shi ba a taka mai birki, sai ka isko zai ta maganganu. To ya an tahi nan bayan liman a ban malaman mu wurin. To ya ba zakkuwa da wuri, wannan ba harkar ka bace. Wani rashin zakkuwan nan da bai yi da wuri shi ya alkhairi ga musulunci da ku al'ummar musulmi, don baka san wutar da a ce yana kashi ba. In ya taho lokacin da zaka tasowa da musuluncin da ku musulmin kuna iya samun tangarɗa. To da abin da zai rayar da musuluncin gaba ɗaya da musulmi, da abin da fa'ida ta ce shi ɗai, wane yahi? Da ka da ilimin fiqihu sai a ce abin da zai rayar da musulunci da musulmi shi yahi ka yi ƙoƙari ka tsaya ka kare akan amfanin kanka kai, don kanka ne kai za ka samu amfanin wancan, ko musulunci ne zai samu da musulmi. Don haka ku riƙe addini kuma ku zan masu tarbiyya, Allah zai sa muku albarka yadda muka gani. Kana matashi to ka riƙe addininka. Za a hita.
Zan sauko su kama wuri su shan da duma.
A'a, a sunna Annabi Muhammad ba a yadda da wannan ba, cewa ka ka kama wuri. In dai ka tafi ka shin hida ka zanna, in ba irin nan wurin da an ka ce an kiɓe ba, wannan kuma kaga aikin ku ne ofisa, sai a tanadi wurin manyan malamai da shugabanni. Kwazo ya zanna, a'a wane ya hankuri canza wuri, to nihi na an kai awo, to sai mi mallamin mu zai zanna ko basaraken mu ko shugaban mu na ƙungiya, duk wayan ga ya kamata a ce a yau gaba gaba da su. Wani abu na taso, mu ya ku bayi muna iya kashe wutar.
To amma in shugabanninmu na nan, idan limaminmu ya samu rikici, yanzu ga malamai baya gare shi, za a walwala matsala, kowa bai sani ba ko ya. To amma tun da wai malam ya zo, shi kenan ya taba tune can. Ai masallaci wurin ibada ne, kowa duk inda mutum ya samu sai ya zanna, wanda duk ya riga ka ya riga ka. A walla in kawai da haka baka san addini ba. Don haka in dai ka zo ka shinhiɗa ka zauna, in baka zo ba to ka bari haka tashi ta ruwa. Malamai suna ta bayani yadda za a hita da yadda za a dawo da kabbarbarin da ake buƙata, hususan daren jajibir da aka tabbatar da an ga wata. Tun daga wannan lokaci ana son kai ta kabbarbari, kai ta kabbarbari ga yadda ka iya yi ta yi, dan ba ruwaya tabbatatta daga annabi cewa ga yadda tsarin na kabbarbari suke, babu ita. Ijtihadi ne na malamai kawai, wani zai ce ka ce kaza, wani ya ce ka ce kaza. To duk wanda ka iya kabarbarin ka yi ta yi. Fatan mu mu dace, kuma Allah ya datar da mu. Rana ce wadda aka buƙata kwalliya, la'alla da sababbi ko tsofaffin da ka gyara. Kuma kai namiji ana son ka shafa man shahin gidanka hatta juma'a. Annabi yana cewa ka ƙare ka sha, ka yi wanka, ka shafa man gidanka, man shahi. Kaga musulunci ya san da man shahi. In ka gama shafa man shahi, ka sa tuwayenka masu kyau, sai ka samu turarenka mai ƙanshi mai daɗi. Ga ka samu turaren bokaye ka ce shi za ka sha, ka tai kawai kana ta wace mutane. Gaskiya ba a sa wannan. Sannan mata, ku ji tsoron Allah, ba wai turare ba, ko man shahi mai ƙanshi ba a yadda ki shafa ba. In son samu ne, kwalle ki ta ƙura a daka, bari sai kin dawo da idi. Kaya mai gida ya dawo ya shigo cikin gida, to nan za ki tashi ki fanti-fanti, ki kura a daka, ki kashe ya abin nan kallabi. Eh mana, shi na dawowa shiga kamar masha Allah barakallahu. Gakki yadda wai ai tun jiya ta kai ta aiki, wallahi ban samu hutawa ba. A sha ai yana dawowa idi din ne yadda zaki kawo mai girki, to shigan ki kima masha Allah barakallahu. Allah ya nuna mana lokacin. Da haka wannan sallah ta idi, kamar yadda muka ambata a gurguje, tunda abu ne wanda malamai na ta magana kuma ana nan ba bari an kai ba, muna ya takaitawa a nan. Ta abu na gaba shine gaskiya godiya ta musamman da ya kamata mu gabatar ga ƙungiyar Izala, hususan ta jihar Sokoto, wanda wannan karatu namu bisa umarninta da ta turo ma jiha da ƙungiya ta local government cewa ga inda take son yanzu mu gudanar da tafsiri. To wannan jagoranci na Izala na jiha, ƙarƙashin jagorancin shugaba Awal Romo da kuma shugaban malamai Malam Umar Shagari, muna fata Allah ta'ala ya ci gaba da yi musu jagoranci, Allah shi ƙara ba su lahiya, shi ƙara ma rayuwarsu albarka. Kamar yadda ba za mu gushe ba muna gabatar da yabo da godiya ta musamman ga shugabanni na ƙungiya ta wannan local government tamu ta Illela, wadda muka fata Allah shi ƙara ma wannan ƙaramar hukuma albarka. Su ma na goyon bayan da mun ka samu gare su na zakkuwa mu gabatar da wannan tafsiri gwargwadon yadda Allah ya ƙaddarci zamanmu tun daga farko har zakkuwa wannan dare, ƙarƙashin jagorancin Imamu Tahir Abubakar Galadima, shugaba kuma babban limaminmu na masallacinmu na Juma'a na Gabas, wanda muna fata Allah shi ƙara ba rayuwa ta albarka, Allah shi ƙara ba shi lahiya da jajircewa game da yi ma wannan addini hidima, da shi da 'yan majalisar shi, wayanda nike cewa lokacin buɗewar tafsirin mu can kusan hidindimu na wannan wata mai albarka mun fara su kusan tun 15 ga watan Rajab, ma'ana watan 7, har zuwa farkon wannan wata. Ina ganin sai da mun kai wajen kwana 4 da Ramadana kamin mu fara tafsiri, kuma duk wannan shirye-shiryen yadda za a yi abubuwan ne.
Wayannan 'yan majalisa na imamu, muna roƙon Allah Ta'ala shi ƙara mana gaba ɗaya ƙarfin gwiwa da jajircewa na ganin yadda za a yi mu ba da gudunmuwanmu da goyon bayanmu ga ci gaban wannan tahiya ta sunna a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Illela da jihar mu ta Sokoto da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Sannan abu na gaba shine godiya ga shugaba na wannan gari da 'yan majalisar shi, shugaba Alhaji Ibrahim. Shugaba, muna godiya ta musamman da kai da 'yan majalisa. Gaskiya kun yi jan ƙoƙari, in ji Hausawa ko, kuma kun nuna jajircewa da kuma yin abin da ya kamata gwargwadon hali. Fatanmu Allah ya karɓar mana mu da ku baki ɗaya. Kuma wannan lalura gada Allah ya gaji da mu, Allah ya ci gaba da ba mu hankuri da juriya da dagewa. Akwai wato addu'a wadda ya kamata a ci mu yi ta musamman, hususan ga jajircin 'yan agajinmu. Kamin kai magana zakkuwa wannan hili, sai ka fara jin sauti ya tashi, wanda sautin nan bai tashi sai an zo an fara haɗa wurin. Kowane mu ya yadda ba masu aikin nan sai 'yan agaji. A ƙare kowane mu yana kaiwa gida, su suna nan suna ta tunanin ina za a aza kayayyaki. Sannan kuma bayan ma an gyara kayayyakin, suna nan wasu tsaye, wasu yawace, wasu zanne, ana diba mika zuwa shi na dawowa. Wannan aiki na agaji, muna ƙara ƙarfafa maku gwiwa da kuma kira gare ku. Wala ku gane ibada ce ta musamman kuka wa Allah. Wani aiki ne don gudanar da addini wanda inda ba don da ku ba, to wallahi samun nasara ta akwai wahala. Amma saboda ku da kuka sadaukar da kanku, kuka ba da lokacinku, sai ka isko an zo an yi aikin, wani ma bai san yadda an kai ba. To wannan abu ne wanda ya kamata ku gode ma Allah. Duk cikin taron mutane sai Allah ya zaɓe ku, ku ne ya ba wannan muhimmin aikin. Akwai wanda ya yi ku ƙarfi, ya yi ku hali, ya yi ku iyawa, amma Allah bai mai wannan ni'imar ba. Ya kamata ku gode ma Allah ko bai kamata ba? Don haka kuma ku yi hankuri da junanku. Duk inda an ka haɗu fiye da mutum guda, to sai an samu bambancin fahimta da ra'ayi. To bambancin fahimtar mu da ra'ayinmu ba shi ya tara mu ba, addini ya tara mu don mai hidima. To kowane mu ya kawo abin da zai iya wa addinin don ya ci gaba. Ta yi can da fahimtar ka koko da ra'ayinka. Don haka sai kun sa hankuri. Aikin ku ne wani aiki ne mai tsari. Za ka isko wannan ga wanda ya ka duty, wannan ga inda shi ka duty, wannan ga inda ya ka duty. To akwai uzuri, akwai lalura. La'alla wani uzuri ko lalura za ta kama shi. Ba laihi ba ne ka yi ƙoƙari ka tsayan mai wuri. Kai ma wata rana za ka sami irin wannan tallafin gare shi. Don haka Allah shi muku albarka. Kuma Allah ya ba ku hankuri, ya ba ku jajircewa, ya sanya muku ko da yaushe kun ka sanya uniform ɗin nan cewa Allah za ku wa aiki. Allah ya ɗebe muku riya, ya ɗebe muku sum'a. Wannan aikin ga Allah ya gaji da ku. Allah ya sa duk lokacin da za a yi, za ka ji wani ƙarhi kamar an yi ma allurar soja. Akwai godiya ta musamman ga alaramma Malam Zakariya Isa. Malam Zakariya Isa, tun da nan da mun ka fara, masha Allah, barakallah, ko dai zai ɗan ɓata lokaci ba da yawa ba, kuma sani na ba mashin gare shi ba, amma dai haka aka samu goyon baya har zuwa irin yau. Su Malam Zakariya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira, shi ƙara ba da ƙoƙarin riƙe Alƙur'ani, kamar yadda kajji malamai na ta karanta muku cewa Ƙur'ani haka shike kamar raƙumi. Ba ka zakkuwa ka saki raƙuminka ga daji, ka ce ka je ka yi wata buƙata, ka zo ka isko shi inda ka bar shi, sai ka tebe ɗatai. To haka Ƙur'ani shike. Duk wanda ka son Ƙur'ani ya tsaya mai, to sai ya mai da hankali wurin muraji'a shi. Akwai ɗaya daga cikin masana Alƙur'anin mu mazauni Abuja, Da ya ga wani ya yi rubutu cewa duk wanda ka son Alƙur'ani ya tsaya mai, sai ya zan zai yi muraji'a ta hizib 10. Ai mun san hizib 10. Hizib 10 duk sahiya. Ƙur'ani hizihi nawa gare? 60. Sai ya ce hizib 10 duk sahiya. Kenan kaga ya sauke duk bakwai. To shi sai ya ce a'a, in dai kana son Ƙur'ani ka mutu da abun ka tsaf kana haddace da shi, to duk sahiya sai ka haddace hizib 20, sai ka yi muraji'a 20. Malam Ismaila Maiduguri. Amma dai akasari malamai waɗanda kaga Allah ya ba Alƙur'ani, makon nan guda suka yi su sauke. Don haka a riƙe wannan, Malam Zakariya. Wannan kuma bai hana ka duk abin da ka sa gaba gare ka na kasuwanci ko kuma na karatu. Hasali ma ƙwaƙwalwarka zai buɗe. Duk abin da ka ga wasu na samu tsararka, wa'inda Allah bai masu wannan ni'ima da Allah ya ma ba, to Allah zai ma wadda ta hita. Ƙa'idar Ƙur'ani kenan. In dai ka zura ma Allah ido, ka riƙe shi, ka bi shi, to abin da wani a can yana ta wahala ba dare ba rana, sai Allah ya ɗauko shi ya kawo ma cikin aljihu. Don haka a riƙe Ƙur'ani, ga a wargi da shi, kuma a zama masu biyayya da ɗa'a. Shina daga cikin abin da ka sa albarka ga karatu, a saurari magabata. Kwan riga ka kwana, in ji Bahaushe, ya ce sai ya riga ka tashi. Kwan riga ka ruku'i, sai ya riga ka zuwa sujada. Eh? Don haka mu saurari malamanmu, ko mu dinga masu uzuri, mu dinga yi masu biyayya. Na'am, wato kuma akwai Malam Ali Sahabi. Yanci Malam Ali Sahabi ana nihin mai mana bidiyetin na wannan karatu na mutum farko, wanda shi Malam Aliyu Sahabi Muhammadu Dan Duka ba wai sai da Ramadan ne yake mana bidiyetin ba, tsawon shekara da shi muke karatu mu na tafsiri, kuma babu sisi wanda muka bashi, da kaya da tata da wanda ya lalace da wanda za a canza, wanda aka gani zamani ya kawo, da cikin aljihu ne. Kaga yana da buƙatar addu'a ta musamman da kuma yabo na ƙwarai. Malam Aliyu, mun san don Allah akai, amma Bahaushe na cewa mutum ko yana yi don Allah, to shi ma shi na so a yi mai don Allah. Na haka muna faɗa wannan hidima da aka yi, Allah ya karɓa, kuma buƙatocin da akwai sanadiyar wannan hidima da aka wa addini, to Allah ya biya su. Mahaifa da an rayu, Allah ya sa a gama lahiya da su. Zuriyar da an ka fara samu, da waɗanda sun ka fara tahowa, da waɗanda za su taho, Allah ya ba da masu albarka. Kwanakin baya ina ganin akwai yariya ce da Allah ya karɓa, to Allah ya sa ta zan ajiya gare ku. Muna roƙon dattijo da ke fama da masassara irin wagga dai ana iya tahiya a ɗan kai a komo, yanzu haka dai yana umra. To muna fara Allah shi ƙara ba shi lahiya, da shi da kingin ƴan uwanmu waɗanda umra, Allah ya sa su yi karɓaɓɓa, kuma Allah ya mai kai mana da su lahiya. Allah ya sa ma dukiyarsu albarka, abunda an ka kashe, an ka te, an ka yi ibada, Allah ya lillinka. Ya kuma wadata, zuwa umra yana da muhimmanci, hususan ga wanda Allah ya buɗa mawa. In mutum na yawan zuwa umra, Allah ta'ala zai yawaita arzikin shi. Gaskiyar magana, tun ba ma ta Ramadana ba, ita ta Ramadana in ka yi ta bisa ƙa'ida, haka take ka kuma kaya hajji da Annabi Muhammad. Kaga shi ba ƙaramar harka ba ce. Ba mu cewa da ka te umra gara ka ba da kuɗin. Akasarin su waɗanda ke zuwa umra, ai su ke kashe kuɗin da mafi yawanci aka tu'ammali da su a nan gida. Wani kamin ya te umra yana iya kashe abin da zai kashe umra biyu ko uku kamin ya te. Kimi Allah don yayi nan kuma ya te can yayo. Don haka Allah ya karɓar mana gaba ɗaya.
Amin.
To akwai babba godiya da ya kamata mu yi ta girmamawa, wato ga mai garin wannan gari, cewa Malam Abakar Lihidda. Ranka ya daɗe, muna godiya. Kusan ina ganin ba koyaushe za ka ganin ya taho wannan wurin ba. Abakar Kaɓa ko? Ba koyaushe abba za ka ga farko farko ya zo wannan wurin ba.
Kuma sai an tashi. Da yawan lokaci sai in ga yana sa hannu aljihu yana ko bayan agaji. Kaga ranka ya daɗe ya gaggame rugi. An zo wurin wa'azi, an saurari wa'azi, kuma an ba da wani abu. To ranka ya daɗe, muna fata Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Wannan fage na shugabanci da Allah ta'ala ya aza ka gare shi, Allah ya tsawaita ma shi, ya tsawaita rayuwarka kuma ya yi mata albarka, ya baka ikon adalci da kwatanta gaskiya ga wa'annan bayin Allah wa'anda Allah ya hannunta shugabancin su gare ka. Ba za mu gushi ba muna addu'a ga al'ummomin wannan gari baki ɗaya na irin yadda muke ganin suna ba mu haɗin kai da haba-haba na wannan hidima da muka yi gaba ɗaya tare da su. Duka Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai inda ba su tahowa nan, amma sauraron su yana tare da mu. To ladar da Allah ke badawa duka Allah shi ba mu mu da ku. Muna roƙon Allah ta'ala shi ƙara ma wannan ƙaramar hukuma ta mu zaman lahiya, shi ƙara mata ƙohohin arziki, abubuwan damuwa da tsoro da ake tare da su ta kowane huska Allah ya yi mana. Shugabannin wannan ƙaramar hukuma Allah ya riƙa mana hannuwansu, ya sanya tausayin mutanen da suke shugabanci a cikin zukatansu. Duk talalaɓiyar da za ta samu cikin halin ƙaƙanika da wahala, to muna roƙon Allah ya nisantar da su, ya nisantar da mu da gare ta. Allah ka shirya mana da su, su gane abin da daidai game da wannan al'umma kuma su yi shi. Duk abin da zai kawo matsala Allah ya kawar da shi, ya kawar da su da gare shi. Ina ganin anan zan dakata duk da ɗaukar lokaci, ban san kingen abin da na rage ba, sakatare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Malam, muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara ma lafiya. Da mu da kai dukkan kullum musulmi.
Ya salam.
Wato akwai jawabai waɗanda shugabannin wannan ƙungiyar za su yi ma al'umma. Da farko akwai jawabin kwamitin marayu, akwai kuma jawabin mai gari Lehidda, sannan na biyu akwai jawabin shugaban da'awa wanda Abubakar Ɗalib zai yi jawabi a madadin shi shugaban da'awa Malam Abubakar Adam. Sai na huɗu jawabin shugaban wannan ƙungiya ta Izala tsakanin suna ne da Mulila Alhaji Ibrahim shugaba. Jawabi na ɗaya da na fara faɗi daga farko shine na kwamitin marayu daga bakin shugabansu. Muna son ya hito, Malam Maniru. Bello Tanadi ko? To, eh? To, ku tsaye sai mu da magana guda, duk wanda kun ga cewa wani haka nuna zan wani. To, ina Malam Maniru?
من لا نبي بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya nuna mana wannan rana wadda za a rufe karatun da an ka fara na tafsiri daga farkon wannan wata har zuwa yau. Fatan mu abin da malam ya karantar da mu, Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da malam ya karantar da mu. Ladadakin da Mun ka samu, Allah ya sa mu yi tarewa da mu da malam da sauran al'ummar musulmi cikin waɗannan ladaddaki. To kusan ba wani ba jawabi akwai ba, sai godiya da za mu yi ma al'ummar musulmi na wannan yanki namu na irin gudunmuwa da takalihi da ƙoƙarin da sun kai muna tun daga farkon wannan shekara har zuwa yau. Muna godiya gaskiya, godiya sosai sosai, godiya mara adadi. Godiya tun daga matan aure da a cikin gidaje, wanda tun daga irin wuraren Rajab zuwa Sha'aban za su kama ba aiko gudunmuwowi, wasu za su kama aiko zannonin atamfa ko turamen atamfa da kuɗaɗe da dai sauransu. Sannan akwai makarantun ne irin nan Sahaba da nan Umar bin Khattabi, duk akwai matan da tsawon shekara suna tara wani abu ba don komai ba sai dai ɗin irin wanga lokacin in ya so su ce a cire a te a kai ma kwamitin marayu. Don haka muna godiya gare su, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, kuma Allah ya ɗora abin bisa da mizani. Bayan wannan muna godiya ga 'yan uwa musulmi game gari, in na ce game gari, sauran matasan da gare mu na wannan yanki da dattijawa da sauransu. Don gaskiya kusan ina ganin ba mu taɓa lokacin da muka samu gudunmuwa ba wadda ta hito ɓangaren matasa irin wanga lokaci. Don haka muna godiya malam, a sa muna matasan ma ko in ce a ƙara samu su cikin addu'o'i. Don kusan akwai wani ɗaya daga cikin matasan mu wanda tun ina ganin wuraren Rajab ya same ni ya ce yana son ya yi ma marayu ɗinki shi zai yi musu ko kuma gajiyayyu ya dace ya tallafa ma da abinci da wata azumi ya zo.
To an sa shi kadiba ko da kan man magana ina
To na ce mai duka ne a yi biyu. Ya ce to me a shawara? Mun ka zauna an kai shawara, ya ce to zai ma maraye 10 ɗinki maza, zai ma maraye 10 mata, sannan su kuma gajiyayyu ya ce kuma a lalabo mai waɗanda zai ba abinci farkon wata azumi. Kuma bisa kaddara Ubangiji ya gabatar da wanga abin tun ranar 1 ga wata azumi. Don haka Allah ya saka mai da mafificin alkhairi da shi da sauran 'yan uwan musulmi. Bayan wannan muna godiya da ga ainihin kwamitin gudanarwa, ko kuma in ce jagoranci na ita karan kanta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta wannan yanki, wanda kusan tun inda an ka hito gaskiya can da can da lokacin da an mun ka kafa ita ƙungiyar marayu, kusan su suna gehe, mu muna gehe. To amma kasancewa kusan komi in yana taya ƙarƙashin jagoranci ya yi tsari, su ainihin shugabanni sun ka jawo mu cewa to ai ba haka za a yi ba, mu zo muna tafiya ƙarƙashin kulawarsu. Kuma bisa kaddara Ubangiji hakan sai ya zama mun samu haske ba ɗan kaɗan ba. To tun daga wannan lokacin idan an ka zo irin wanga lokacin, duk kuɗin da za a tarawa na ɓangaren tafsir, to kusan kaso na farko da za a fara tarawa sai sun yi tsaye daka akan cewa a cire ma marayu wani abu. Da haka muna roƙon Allah ya ƙara haskaka ma su ainihin waɗannan jagorori namu bisa ga jagorancin da suka yi, kuma Allah ya ƙara riƙa hannuwansu. Bayan wannan muna godiya har yanzu ga shi karanka ne ainihin malam da ya gabatar da karatu nan, wanda na sani kuma mun sani cewa tun shekarar da malam ya fara gabatar da karatu nan, kusan da ba a gabatar da lancin ko gidauniya na idan an ka zo za a na marayu. To amma tun da sadda malam ya fara gabatar da karatu, kusan duk shekara idan an ka zo irin wagga gaba sai an gabatar da lancin ko kuma in ce gidauniya ta marayu. Don haka muna godiya ga malam, Allah ya saka mai da mafificin alheri. Abu na gaba kusan na ƙarshe, yan uwa, wanda duk in muka zo irin wagga gaba muna ɗan yi ma yan uwa tunatarwa akan abubuwan da sun ka shahi ƙungiyar marayu. Kasancewa yanzu ga muna muna da yawa, masha Allah, Allah ya san adadin mu. To amma waɗanda ka gudanar sa ayyukan na marayu kusan 'yan tsiraru na daga cikin al'umma. To kun ga akwai buƙatar duk sanda an ka zo irin wagga gaba a yi mu mutane bayani ƙungiyar nan ga yadda ta gudanar da ayyukanta. Domin wani zai yi mamakin cewa ana ba da tallafi tun daga watan Rajab har zuwa Sha'aban har zuwa Ramadan, amma watakila ya an ka zo wajen ba da ɗumuka sai ya ga akwai marayu gidansu ko shi su, amma kuma ba sa su ba. To kun ga wani shi bai iya gane me ka faruwa. To kuma in ba a yi daidai in an kai rashin sa'a, wani dannan shedan zai iya shiga cikin zuciya ta ya fara raya mai cewa lalurar nan ko dai zaɓe na aka yi.
Ko dai akwai wanda aka son a ba. To kusan kamar yadda muka gabatar da jawabi ga 'yan uwa mata ɗazu da safe, ko yanzu ina ƙara nanatawa cewa ƙungiyar marayu kusan ba ta da wasu mutane ko wasu al'umma waɗanda za a cewa ga su su kaɗai an naka. Babu magana waɗanda mutane 'yan ɗariƙa ko 'yan izala ko 'yan wace ƙungiya, kusan duk marayan da a yankin Suna da Mullela, bari ma Suna da Mullela, duk marayan da an wanga yanki daga Taza ko har abin da ya ɗauki wani yanki na Karangiya, hannun gidan ruwa, kusan duka marayu suna under control ɗinmu. Don haka muka ƙara shelanta mu 'yan uwa, duk lokacin da mutum ya san an samu wasu marayu ta ƙarƙashi ne ko shiyarsu ko gidansu, to abin da a haƙƙi gare shi, wanda mu a matsayinmu na ƙungiyar marayu ko kwamitin marayu muka nema gare shi, ya yi ƙoƙari ya yi ma waɗannan marayu rijista gare mu. Don ta hanyar yi musu rijista shi zai ba da damar mu san adadin marayun da akwai, sannan in za a ba da kaya mu san cewa za a sa su. Amma kamar yadda na ce, yanzu ƙungiya an kafa ta tun wuraren 2011 to 2012. Wannan lokacin adadin marayun da gare mu muna da list su. To haka haka tahiya tana tahiya, duk shekara kun ga gari yana karuwa kuma ana samun ƙarin marayu. Yanzu in mun ka diba daga 2011 zuwa yanzu, ƙarin da yankin Suna ne ya yi kusan Allah ɗaya yawa da shi. Inda can ni zan iya gano cewa wanga ɗan Suna ne na ma san shi, wanga ɗan Mullela na san shi. To yanzu an kai lokacin da mutum watakila makocinka na amma baka san shi ba, don kila ya taso da wata shiya ya dawo ga shiya, ko ya taso da wani gari ya dawo da wani gari. To kun ga gaskiya bisa wannan muka ɗan neman yan uwa su dinga yin uzuri game da irin haka. Kusan aiki na wanda ya shahe ni, ya shahe ka, ya shahe kowa. Illa mu jagoranci na da an ka ɗora mana, to kuma jagorancin nan ba za mu samu damar sauke shi ba sai ta hanyar taimako daga yan uwa. Don haka muna nema, muna roƙo ga yan uwa, duk wanda ya san yana da wasu sababbin marayu da an ka samu, tun da kusan kowace cikin samun su ake, to sai ya yi ƙoƙari ya yi musu rijista da ainihin ƙungiya. Insha Allah lokaci na yi za mu yi iyakan namu ƙoƙari na ganin cewa sun samu shiga cikin wanda za a taimaka. Fatan mu abin da muke Allah ya karɓa muna. Bayan wannan kuma abin da ka ɗan ƙara kira gare mu, ya ku yan uwa, kamar yadda nace ƙungiya ta kafu kusan shekara 15 yanzu. To kun ga muna da ƙididdiga wadda kusan koyaushe tana ƙaruwa. To kuma duk sanda ƙididdiga ta ƙaru ta marayu, kun ga ƙididdiga ta kuɗin da za a kashewa za su ƙaru. To kun ga muna don haka muka kira ga yan uwa musulmi, kusan ƙungiyar marayu ba iya wanga lokacin ɗaya take gudanar da ayyuka ba. Tsawon shekara tana gudanar da ayyukanta ko tana neman taimako, tana karɓar taimako daga hannuwan yan uwa. Don haka daga yanzu ko yaushe duk sanda mutum ya tashi abin da Allah ya hore mai zai basuwa, akwai shi ainihin shugaban ƙungiyar marayu wanda shi Abdullahi Ibrahim, wanda an ke sani da Tanadi, da sauran membobi waɗanda ka goya mai baya. Duk sanda Allah ya hore ma kana da abin da za ka ba su, wato asusun ƙungiya buɗe shike, ka taimaka. Wanda abin da mun ka sani na cewa wadda lalura yau ko da a ce babu lada ga wurin taimaka ma marayu, idan mutum ya tsaya duba ya dace shi taimaka. Don yanzu in ka taimaka ma maraya baka sani ba, wataƙila zuwa gobe kai naka iya sun zan marayu. Tun da yanzu in mun ka tuna ba raiwar haka, akwai mutanen da an gudanar da karatu tare da su nan, amma kuma bana babu su. To kun ga koyaushe ƙididdiga ƙaruwa ta kai, kasancewa ba dai wa'azi zan yi ba tun daga gaban malama nake, amma dai ina mai ƙara tunatar da yan uwa, don Allah a taimaka, a taimaka, a taimaka. Fatan mu Allah ya ƙara yi mana jagora, Allah ya ƙara shige mana gaba cikin dukkanin al'amuran mu, kuma ayyukan da aka yi Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jawabi kenan daga shugaban kwamitin marayu, Malam Maniru Muhammad.